إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أنواع السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisinmu na karatu cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, tare da bin sharhinsa Bahjatun Nazirin bi sharhi Riyadus Salihin, littafin babban malami Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali rahmatullahi alaihi. A wannan shine darasinmu na 123 a wannan littafi. A yau muna 30 ga watan 12, wato ga watan Zulhijja kenan. Wata ya cika cif cif kenan. Hijira na 1443, wanda ya daidai da 29 ga watan 7 miladiya. In ba manta ba, a karatun baya mun karanta hadisi na 701, hadisin Muawiya ibn Hakam al-Aslami. A yau za mu tashi a irin abin da hadisin ke karantarwa. Kafin mu ci gaba, bari mu sake maimaita hadisin domin ya tuna mana abin da muka karanta baya. Daga nan sai mu ɗora daga inda mun ka tsaya. Hadisin yana cewa an Mu'awiyata ibn al-Hakam al-Aslami ko as-Sulami radiyallahu anhu qala: baina ana usalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iz atasa rajulun min al-qaumi faqultu yarhamuka Allah, faramani al-qawmu bi absarihim, faqultu wa thuqula ummiya, ma sha'anukum tanzuruna ilayya? Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhazihim, falamma ra'aytuhum yusammitunani lakinni sakattu. Falamma salla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa bi abi huwa wa ummi, ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman minhu, فوالله ما كرهني ولا ضربني ولا شتمني. قال: إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس، إنما هي التسبيح والتكبير وقراءة القرآن، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت: يا رسول الله، إني حديث عهد بالجاهلية، وقد جاء الإسلام، وقد جاء الله بالإسلام، وإن منا رجالا يأتون الكهان. قال: فلا تأتهم. قلت: ومنا رجال يتطيرون. قال: ذاك شيء يجدونه في صدورهم فلا يصدنهم. Hadisin yana cewa daga Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yace: baina ana usalli, wata rana ni ina sallah ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna sallah tare da annabi, yana jagoranci ko. Iza adasa rajulun min al-qawm, sai wani mutum daga cikin jama'a sai ya atishawa. Da wani mutum ya yi atishawa, fa qultu, ni sai nace yarhamukallah. Eh, nace yarhamukallah, kamar da yadda aka saba faɗa ko. Faramani alqawmu bi absarihim, sai mutane kowa ya kalle ni da tsinin idansa, kowa ya zuba min ido. Fa qultu, sai nace wa thuqula ummiya, Ya musiban wannan al'umma, me ya faru ne haka? Kowa ya zuba min ido. Kaga ya zama yayi magana kenan a sallah. Ma sha'anukum tanzuruna ilayya, ya ce me yasa kuke kan kallo na? Ana cikin sallah yayi magana. Faja'alu yadribuna bi aydihim ala afkhadhihim, sai suka fara bubbuga hannuwansu akan cinyansu, kowa yana mishi ishara da yayi shiru, ba a magana a sallah. Falamma ra'aytuhum yusammitunani, a lokacin da na gano cewa suna ƙoƙari ne su sa ni in yi shiru, lakinni sakattu, to duk da cewa na yi shiru ko sai dai ni na yi shiru ko na yi shiru, lokacin da na fahimci suna son yi shiru ne sai na yi shiru. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ida sallah, sai ya ce fa bi abi huwa wa ummi, fansansa uwana da ubana, ma ra'aytu mu'alliman qablahu wala ba'dahu ahsana ta'liman min. Ban taba ganin wani mutum, wani malamin da ya kai shi iya koyarwa ba. Kafin in gan shi ban taba gani ba, bayan na gan shi ban taba gani ba. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma karahani wala darabani wala shatamani, bai musamman ba, bai bige ni ba, bai zage ni ba. Qala, cewa kawai yamin, inna hazihi salat, wannan sallah da kake gani, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, ba wani abin da yake inganta a cikinsa daga maganganun mutane. Ana wannan sallah da kake gani ba a magana a ciki, da abin da aka yi na magana a cikin sallah wannan bai inganta ba. Innama hiya tasbihu, wannan sallah tasbihi ne, wa takbiru, da takbiri, wa qira'atul qur'an, da kuma karatun alqur'ani. Au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko dai kaman yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi kansa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami yayi kaman shakka, wato ko ya gaya mun wayannan kalmomi ko wasu kalamai da suke da wannan ma'ana din. Qultu, sai na ce masa, inji Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, sai na ce masa, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, na ce ya manzan Allah, inni hadisu ahadin bi jahiliya, ni mutum ne wanda ban daɗe da rabuwa da jahiliya ba. Wa qad jaa Allahu bil Islam, yanzu gashi Allah ta'ala ya zo mana da musulunci. Wa inna minna rijalan yatuna al-kuhana, a cikin mu fa akwai mutanen da suke zuwa wurin boka. Qala, wato kamar ya ce a cikin mu akwai masu zuwa wurin boka, su kuma meye matsayin su? Wato kaman in kuka lura yana wannan tambaya kamar a cikin fushi ne, don masallaci an zuba mishi ido, shine yake ce kamar irin abin da masu laifi zai ji, ai ba ni ɗaya ba ne, wani ma yana abu kaza. Ai kun gane. Wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhana, cikin mu wanda kwanan nan muka musulunta akwai wanda har yanzu fa suna zuwa wurin boka. Sai annabi ya ce fala ta'tihim, to kai ɗaya karkaje, saboda zuwa wurin boka haramun. Fala ta'tihim, ba ruwanka da wani, fala ta'tihim, karkaje. Sannan sake cewa wa minna rijalun yatatayyaru, daga cikin mu akwai waɗanda har yanzu suna camfi, suna camfi ko? Qala zaka shay'un yajidunahu fi sudurihim, ya ce wannan wani abu ne wanda suke samu a kirjinsu na shirme. Fala tasuddannahum, kada ka kasance tare da su, ma'ana kar ka yi. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Allah ta'ala ka dace da mu. To wannan hadisi ya karantar da abubuwa da yawa, wanda shine a darasinmu na yau, don mun karanta baya ne, mun karanta ne don mu tuna abin da muka karanta baya ko. A yau za mu tashi a fiqhul hadith, irin abin da hadisin ke karantar da mu. Na ɗaya, jawazul fi'ilil qalil fi salati li hajatin, wa anna butlana salati bil haraka la tuqayyad bi salasi harakatin. Abu na farko da muka fahimta a hadisin shine jawazu alfi'il alqalil, halaccin yin aiki ƙarami a sallah. Yin aiki ƙarami a sallah ya halatta li hajatin, in akwai buƙata. Dan aikin da bai taka kara ya karya ba, ko zaka in kayi a sallah ba wani abu, bai ɓata sallah ba. Baba ya ce kamar me kenan? To kamar mutum ne ya kasa goron shi sai ya ajiye a gaban shi ya ce Allahu Akbar yana sallah. Sai wani ya zo da ɗarinsa. To yana cikin sallan sai ya nuna ya yi haka, wato ga layin 'yan ɗari. Ba kaga ya ɗan yi ƙaramin aiki a sallah. Yawwa, to wannan bai ɓata sallah ba. Ai misali ya yi ko? Kaga wannan ai ƙaramin aiki ne. To ƙaramin aiki a sallah baya ɓata sallah. Wa anna butlana salat, cewa ɓata sallah bil haraka, saboda wani motsi da mutum yayi da yayi a sallah, la yuqayyad bi salasi harakatin, ba za a mishi ƙaidi a ce in bai wuce motsi uku ba, a ba wannan. Malamai wasu sun faɗi wannan, amma babu wani dalili akan haka. Idan kuka bibiyi hadisai, akwai hadisai da dama wanda yake gwada haka. Ko ga annabi ya koyar da idan mata tana sallah tana da ɗanta yana kuka, ko za ta iya ɗaukan shi ta rungume shi kuma tana sallah. In ta zo sujada ta ajiye shi, ta kafa goshi a ƙasa, ƙila ma ya ci gaba da kuka. In ta ɗago na rabbana wa lakal hamdu ta kamo shi ta runguma kayanta, kuma bai ɓata sallah ba. Ai kaga shi ma aiki ne, kuma ya wuce motsi sau uku. Manzo Allah ya aikata haka da Hassan da Husaini. Sannan abu na biyu, bayanu ma kana alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min husnul khuluqi allazi shahida Allah ta'ala lahu bihi. Hadisin ya goya mana irin abin da annabi yake kai na kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali, husnul khuluq, kyakkyawan hali, allazi shahida Allah ta'ala lahu bihi, wanda Allah ta'ala ya masa shaida da wannan ɗabi'a na kyakkyawan hali. Allah ta'ala da kansa ya masa shaida, wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga wannan hadisin ya gwada cewa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana kyakkyawan ɗabi'a. Daidai lokacin da mutane gaba ɗaya an juyo za a cinye shi da ido, an idar da sallah bai masa tsawa ba, bai masa komai ba, ya karantar da shi. To ai wasu ma suna kaza, ya ce to kai kar kai. Ai wasu ma suna kaza, to kar ka kasance tare da su. To ba magana kare. Abu na uku, rifqun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bil jahili, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yin tausayawa da lallashin jahili, ma'ana wanda bai san abu ba, wa ra'afatuhu bi ummatihi, da yake da yadda yake da tausayi wa al'ummarsa, wa shafaqatihi alaihim, da dai yadda yake tausaya musu. Kaga yana ba su karatu loma loma, daki daki. Walizalika yanbaghi at-takhalluqu bi khuluqihi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya zama wajibi a ɗabi'antu da ɗabi'ansa, a yi hali irin nashi. Kada ya zama na kai don malam ne ka dinga walakanta mutane, kana kaskanta su, kana musu tsawa. Wasu su malamai ne, in kun haɗu ma ba zai fara taɓa ce maka assalamu alaikum, sai dai in kai ne ka gaishe shi to sai a gaisa, amma in kai ba gaishe shi ba he ya fuska. Ko ku lura kana faruwa ba. A wannan ba ɗabi'a manzon Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallam. Shi he always feel big, kullun yana jin shi babba ne. Hadha laysa min da'abihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa fi rifqi bil jahili wa husn ta'limihi, a kyautata wajen koyar da wanda bai sani ba, wal lutfi bihi, a tausaya masa, wa taqribu sawab ila fahmihi, a kusanto da daidai masa saboda ya fahimta.
Abin da zai fahimta a kusanto da shi masa. Sannan taharimul kalam fi salat sawa'un akana li hajatin aw li ghairiha. Haramcin magana a sallah, magana a sallah haramun ne, sawa'un akwai haja ko babu haja, ko da buƙata ko ba buƙata, asali a sallah ba a magana, haramun ne yin magana a sallah. Wa sawa'un akana li maslahati salati aw li ghairiha, sawa'un an yi magana don gyaran sallah ne aw li ghairiha, ko kuma don wani abu, ko kuma ba don gyaran sallah ba. Wannan magana ne wanda malamai suka yi saɓani a kai. Shi mai wannan magana Ustazu Dr. Abu Usama Salim Ibn Aidin al-Hilali, shi ɗan Hambaliya ne, kuma wannan shine fitawar Hambaliya. Amma malamai sun yi saɓani akan wannan zance na cewa magana da aka yi shi don gyaran sallah haram ne ko ba haram ba, kuma yana ɓata sallah ko baya ɓata sallah. Sun kasa magana kashi-kashi, bari mu ƙarasa za mu yi bayani akan wannan insha Allah. Sannan ya ce kalamul jahili, maganan jahili lihajatin fi salat, wanda ya yi saboda wata buƙata a sallah. Mutum ne bai san hukuncin magana cewa magana ba a yi ba a sallah, shi da aka yi barna a sallah sai ya yi magana, to wannan magana nashi la yubtiluha, ba zai bata masa sallah ba, ba zai bata sallar ba. Kaga inda ya san ba a magana da kila zai ce subhanallah ko wani abin da ya kama da haka. Kuna sallah ne tare da mutumin ƙauye, yawanci jahilci ya fi yawa a ƙauye. Da aka zo za a yi raka'a huɗu, da aka zo ƙara na biyar, sai shi ya ce kai sallan nan fa ƙari za a yi fa. Kaga ai jahili ne, amma wanda ya sa abin da yake ai zai ce subhanallah ko yawwa. To shin wannan maganan da ya yi ya ɓata masa sallah? Aljawabu, sallansa bai ɓaci ba, saboda ga wannan sahabi ne ko ya yi magana a sallah, kuma annabi na wurin, kuma annabi bai ce masa ya sake sallah ba. Ai an gane. In kana qalilan, in dai matukan maganan kaɗan ne, walam yakhrujuha an kauniha salatan bi kalamihi, bai fitar da sallan wajen kasancewanta sallah ba, saboda ya ɗan yi magana kaɗan a cikin sallah ɗin. Nahnu ma'an? Barakallahu fina jami'an. Abu na gaba, annahyu an tashmitil adisi fi salat. Hadisin ya sake gwada mana cewa ba a ga yadda al'adisi wanda ya atishawa fi salati a sallah. Mutum na sallah kusa da kai, kuna sallah sai atishawa, ba za ka ce yarhamukallah ba. Ko? Madalla. Wa annahu min kalamin nas, domin hakan yana cikin maganan mutane wanda baya inganta a yi shi a sallah. Allazi la yahrumu, allazi yahrumu fi salati, wanda ya haramta a yi a sallah, wa tafsidu biha idza ata bihi aliman amidan, kuma yana ɓata sallah idan wanda yayi magana din ya san abin kuma yayi da gangar. Jama'a muna ganewa? Wanda yayi magana a sallah ya kuma san cewa magana a sallah na ɓata sallah kuma yayi da gangar, sallansa na nan? Sallansa ba ta nan. Amma in bai sani ba fa, sallansa na nan. Shi jahili ne. Kamar misali, mun ba da misali wani ko a darasin da ya wuce ne, wanda aka buga masa waya. Ko ba haka ba, shi ya kwankwaɗi boko ya koshi. An buga waya ya cire waya ya ce we are in prayers, please call later. Sai ya mai da wayan shi aljihu. Ka gani ko? Shi ya abin da ya sani kenan. To shikenan an yi sallah an tafi, ba za ka ce ya zo ya canji sallah ba saboda shi jahili ne. Yawa, amma dai daga wannan ranan kuma ta ƙare, za a gaya masa cewa ba a magana a sallah. Idan ya sake sallansa ya ɓaci. Eh? Sannan taharimu itiyanil kuhan, hadisin ya gwada cewa haramun ne zuwa wurin bokaye, zuwa wurin alkuhanu ko bokaye. Ai an san bokaye ko ba a san bokaye ba?
Kullun arafa bokaye, alaysa kazalika? Wa zalika li'annahum yatakallamuna fi ilmi al-ghaib. Me yasa muka faɗa ka? Saboda li'annahum yatakallamuna fi ilmi al-ghaib. Don subhanallah. Saboda suna magana akan ilimin gaibi. Ko? Suna iddi'a'in sanin gaibu, za su baka labarin ai kaza ne, ai menene, ai an maka ne, ai ketara ne, ai tsallaka ne, ai sa hannu ne, ai waye waye, haɗa faɗa dai kala kala. Allah ya sauke. To zuwa wurin su haramun ne. Allazi la ya'lamuhu illa Allah azza wa jal. Su yi faɗi maganganun da ba wanda ya san shi sai Allah ta'ala madaukakin sarki. Faqad yusadifu kalamahum shay'an min al-haqq. Kuma wani lokaci maganan su, yusadifu kalamuhum shay'an min al-haqqi. Wani lokaci maganan su sai yayi daidai da ɗan wani gaskiya. Sai su faɗi magana sai yayi kama ko ya dace da wani gaskiya. In sun faɗi magana 10 sai ga guda ɗaya ya fito. Fataqa'ul fitna, daga nan sai fitina ya faru. Sai dukka gaskata sauran, ka ce haba, gaskiya ne, ai kaza, ai gashi, ai waye waye. Sai fitina ta shiga fi qalbi zahibi ilaihim, a zuciyan wanda ya je wurin su ɗin, sai ya shiga bala'i. Wa ya'taqidu sidqahum wa ilmuhum bil ghaib, sai ya kudurta gaskiyansu da sanin su gaibi, sai ya ɗauka duk abin da suka faɗa gaskiya ne kuma sun san gaibi. Fa yaqa'u fil kufri, wannan itiqadi da yayi sai ya sanya shi cikin kafirci, sai ya zama kafiri. Kaga an gudu ba tsira ba kenan. Walizalika, don haka, fa inna zihaba ila al-kuhani muharramun bil ijma'. Tafiya wajen bokaye haramun ne bil ijma', da ijma'in malamai. Babu wani malamin musulunci wanda ya halatta zuwa wurin boka. Ijma'i ne, zuwa wurin boka haramun. Wa man zahaba ilaihim, kuma duk wanda ya tafi wurin boka, lam tuqbal lahu salata 40 yawman. Lam tuqbal lahu salatu 40 yawman. Ba da a karɓa masa ba sallansa na kwana 40. Kuma gashi dole yayi. Ko ba dole ne yayi ba? Ko zai ce tunda ne kwana 40 na sallah bara karɓa ba, baran daina sallan na kwana 40 ba? Dole yayi, a yi filling ɗin yayi, sannan wajen column ɗin lada ba komi. Idan kuma bai yi ba, column ɗin yayi ko bai yi ba, ya zama na zero, bai yi ba. In ya je ranar kiyama ana ganin sallah da tasgaro, sai a ce duk aikin sa tattaro a auna. Wanda zai iya barin sallah bai yi ba, kowane tsiya ma zai iya aikatawa. Allah ta'ala ya dacar da mu. Wa man sa'alahum, wanda kuma ya tambayi boka, fasaddaqahum, da ya tambaye su sai ya gaskata su, ya tambaye su wani abu, sai suka gaya masa, sai ya ji gaskiya ne abin da suka faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya kafirce wa abin da aka aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ja'a sarihan fi kasirin min alhadis, kama yadda ya zo ƙarara a hadisai da yawa. Annabi ya ce, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Sannan abu na gaba kuma na ƙarshe daga cikin abin da hadisin ya koya mana shine addiyaratu, camfi, yanbaghi alla tamna al-muslim min fi'ili al-fi'l al-muqaddamu alayhi. Kada camfi ya hana ka aikata aikin da ka sa a gaba. Ai an gane camfi. Waye zai bani misalin camfi? Akwai camfin Hausawa, wai inda safe za ka yi tafiya, kana fita ya ka haɗu da kuturu, to ba sa'a, sai ka koma gida. Kana fita ya ga kuturu, to kaga kenan sai Annabi ya ce kada camfi ya hana ka yin aikin ka, duk hauka ne. Ok, mala ya ce wani mijin da yake zama a kujeran mata ko zai haifi. To A ga dai duk wannan ba zai yiwu ba a ce wai zai haifi 'ya'ya mata da yawa saboda yana yawan zama a kujerar mata. Allah ya sauwaƙe. Na'am. An Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan wajilat minha alqulubu wa zarafat minha aluyun wa zakara alhadisa wa qad sabaqa bikamalihi fi bab al-amr bil muhafazati ala sunnah wa zakarna anna at-Tirmidhi qala innahu hadithun hasanun sahih. Hadisi na gaba shine hadisin Irbad ibn Sariya, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'azana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wa'azi mau'izatan, wani irin wa'azin da wajilat minhal qulub wa zarafat minhal uyun, zukata ta girgiza saboda wannan wa'azin, idaniya suka zubar da hawaye saboda wannan wa'azin. Wa zakaral haditha, ko ya dai ambata mana hadisin. An san hadisin, Imam Nawawi ya kawo shi a cikin Arba'un Nawawiyya. Fa qulna ya Rasulullah ka annaha mau'izatu muwadda'in fa ausina, qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla, alaysa kazalika? Was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Bayan ya ambaci hadisin, ya ce wa qad sabaqa bi kamalihi, mun karanta hadisin baya a cikakken sa a babin al-muhafazatu ala sunna, kuma mun ambata cewa Imam Tirmidhi ya ce hadisin hasanun sahih, hadisi ne mai kyau ingantacce. Allah ta'ala ka dacar da mu. To mun zo ƙarshen babi. Ina so in karanto mana hukunce-hukuncen da suka faɗi dangane da abin da ya shafi alkalam fi salat. Bari yi shi a taƙaice ƙwarai da gaske, tunda na fahimci maganan ma yana da yawa. Yake cewa wannan hadisi da muka karanta na Muawiya ko Ibn al-Hakam as-Sulami, mun gane cewa annal kalama asna as-salati fi awwal al-islam kana mubahan, fa kana ar-rajulu yukallimu sahibahu fi as-salati hatta nazalat hadhihi al-aya wa qumu lillahi qanitin. Walakin akana al-kalamu al-mubah qabla at-tahrimi fi awwal al-islam akana li kulli kalamin am li kalamin muayyan wa ma addahu fala. Yace abin da ke faruwa shine da farkon musulunci yin magana a sallah halal ne. An gane? Farko farkon musulunci yin magana a sallah halal ne, har daidai lokacin da aya ta sauko, ayan da take cikin Suratul Baqara, wa qumu lillahi qanitin, ko ku tsaya a gaban Allah tare da cikakken kankan da kai, kenan babu wargi, ba magana, ba kaza ba kaza. Walakin akana al-kalamul mubah qabla at-tahrim fi awwal al-islam akana li kulli kalamin am li kalamin muayyan? Sai dai abin tambayin shine, shin wannan magana da aka ce da ana yin shi halal ne a sallah ɗin nan kafin a zo a haramta, dama kowane irin magana ne ko kuma wani nau'in magana ne aka halatta? Kun gane tambayar? To aljawabu, amsa kan wannan shine kana kalaman muayyanan. Ma huwa zalikumul kalam? Abu na farko shine ko da can ba kowane kalan magana ne aka halatta ba a sallah. A'a, magana ne fayyatacce sananne shine wanda aka halatta. Sai mu je tambaya na biyu, to wanne ne maganan da aka halatta din? An san shi shine huwal kalamul lazi taqtadihi alhaja, shine maganan da akwai buƙata, dole buƙata ne ta taso ko za a yi wannan magana din. In ba buƙata ne ta taso na dole ba, ba da yi ba. Waliza fi riwayatil Bukhari, shi yasa ma ya zo a cikin riwayan Bukhari yana cewa kana yukallimu ar-rajulu sahibahu fi salati fi hajati. A da mutum yana magana da abokinsa a cikin sallah fi hajatihi, dangane da bukatansa. Kenan in akwai wani buƙata na dole, shikenan sai ya halatta a yi magana.
Wa qala Ibn Hajar rahimahullah, Ibn Hajar Allah masa rahama ya ce, hadha yadullu ala annahum ma kanu yatakallamuna bil kalami min ghairi haja. Wannan magana da yake da Bukhari ya rawaito cewa mutum yana magana da ɗan uwansa akan buƙatansa a sallah, wannan yana nuna cewa ashe ba wai magana ne sakakka ba. Idan babu wata buƙata da ta taso, to baka magana da ɗan uwanka a sallah. Mun gane wannan point ɗin, eh? To wannan shine irin kalan maganan da da ake yi na halal kafin shi ɗin ma a zo a haramta. Eh? Sai kuma tahrimul kalami fi salati ba'da nuzuli qaulihi ta'ala, haramta magana a sallah bayan saukan ayar da Allah ta'ala yake cewa wa qumu lillahi qanitin. Min al-amidi wa huwa alladhi ya'lamu annahu fi salat wa anna al-kalama fiha muharram. Ko? Wato ma'ana haramcin min al-amidi ga wanda zai yi maganan da gangar, ko? Kuma ya san cewa yana cikin sallah ne. Shine min al-amid, ga wanda zai ganganta magana din, wa huwa allazi ya'lam annahu fi salat, ana shine wanda ya san cewa yana cikin sallah ne, wa annal kalama fiha muharram, kuma ya san cewa magana a cikin sallah din haramun ne. Idan aka samu haka, to haramun ne kwata-kwata yayi magana a sallah, in kuma yayi sallah ta ɓaci. Jama'a muna gane? To yanzu ga wani abu, mutum ne yana tahiya, ko? Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, kaza, eh? Sai aka ji shi yana cewa wallahi biki saba biki saki ce wannan garin ya kare ba. Saboda yau da gobe, you know, ya fara tunanin kada ɗan garin nan ne ga a ce ya ƙare. Sai ana ƙoƙarin shure shi a gwada masa cewa yana sallah. To wannan in yayi sallansa ta ɓaci? Eh? Sallarsa ba ta ɓaci ba, li'annahu laysa min al'amidi, saboda ba da gangar ne yayi ba. Ba da gangar ne, bai ma san lokacin, bai ma san yana cikin sallah ba ne ba. Ba da gangar ne yayi ba, bai ma san yana cikin sallah ba ne ba a sa'an. Kawai ya fita ne. Therefore sai yayi off the road. Yayi off the road. Haka shi as far as he is concerned bai yi magana a sallah ba. Yanzu kai ne kake gaya masa cewa yayi magana a me? A sallah. Ina ba da an gane. Shi yasa yake jaddada cewa tahrimul kalami fi salat ba'da nuzuli qaulihi ta'ala wa qumu lillahi qanitin, sai ce minal amidi. Tahrimin yana nan ne minal amidi, ga wanda ya maganan da gangar. To waye yayi da gangar? Wa huwa allazi ya'lamu annahu fi salat. Ma'ana shine wannan ɗin nan dai wanda ya san cewa fa yanzu a sallah nake, wa annal kalama fiha muharram, kuma ya san cewa yin magana a sallan haram ne. Kaga in bai cika wannan ƙa'idojin ba, sallan bata ɓaci ba. Kamar yadda wancan mutumin Muawiya ibn al-Hakam al-Aslami shi ma yayi magana da gangare, ce me yasa kuke kallo na ne? Wannan wani irin bala'i ne. Ko bai yi magana ba? Har da faɗan sa ma ko? Amma duk da haka annabi bai ce sallan sa ya ɓaci ba. Saboda me? Saboda shi bai san cewa yin magana a sallah haramun ba ne. Abu na uku, annal kalama ma'a hurmatihi mufsidun lis-salat li'anna an-nahya yaqtadi al-fasada. Annal kalama, yin magana a sallah, in quote, ma'a hurmatihi, ko tare da kasancewansa haram, ma'ana wanda zai maganan ya san cewa yin magana a sallah menene? Haramun. Ba da gangar kuma yayi magana ba, kaga ya san cewa haramun ne sai yayi magana din. To wannan mufsidun lis-salat, ya bata sallah, li'anna an-nahya yaqtadi al-fasada, domin hani, annahayu yaqtadi maza? Al-fasad. Domin hani yana gwada cewa abin da aka yi fasid ne. Shi ma wannan kalman cewa annahayu yaqtadi al-fasad ala ikhtilaf, duk da cewa wannan shine mazhabar Hanbaliya, ko cewa hani in an ce abu kaza kar a yi shi, to idan mutum yayi wannan abin, aikin da aka yi, aka ce an hana yin abu kaza a sallah, sai kai kai wannan abin a sallah, to shin sallan ya ɓaci ko sallan yana nan? Illa iyaka kayi laifi.
Mazhabar Hanbaliya, wanda shine yafi ƙarfi kuma a wannan case ɗin, shine sallar ta ɓaci sakamakon yin wannan abin da kai. Jama'a, mun gane? Duk da cewa malaman usul sun karkasa nahayu ɗin ne ko? Sun kasa nahayun zuwa gida nawa? Gida uku. Akwai annahayu allazi ya'udu ila zatil manhiyyi anhu, da kuma annahayu allazi ya'udu ila shartil manhiyyi anhu, da kuma annahayu al-kharij kenan, allazi la ya'udu lal ila zatil manhiyyi anhu wala ila shartihi. Kaga kenan malaman usul sai suka kasa shi gida gida uku. Amma dai kamar yadda nake faɗa, a Hanbaliya shine kawai annahyu yaktadi al-fasada. Abu na huɗu, annal qunuta al-mazkuru fi hazihi salat, fi hazihi al-aya, muradun bihi as-sukut. Cewa wa qumu lillahi qanitin ɗin nan, ku tsaya a gaban Allah kuna nitse. Wannan nitse ɗin na kuna ga su kaskantar da kai ɗin nan, yana nufin as-sukut, ku tsaya a gaban Allah shiru, kama fahimahu sahaba, domin haka ne sahabbai suka fahimta. Domin ainihin qunut ai ba shine sukut ba. To amma yadda sahabbai suka fahimta shine wa qumu lillahi qanitin, shine wa qumu lillahi sakitin. Ai halatti kaunukum sakitina. Ana ku tsaya a gaban Allah kuna shiru, kama fahimahu sahaba wa amalu bi muqtadahu, haka sahabbai suka fahimta, haka kuma suka yi aiki da shi fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi. Abu na biyar, annal ma'ana allazi hurrima min ajlihi al-kalam, ma'anan da sakamakonsa aka haramta magana, huwa talabul iqbali ala Allah ta'ala fi hadhihi al-ibada, shine ana son ka fuskanci Allah kaɗai a wannan ibada ɗin, wa talazzuzi bi munajatihi, ka ji daɗi da ganawar da kake yi a gaba ga Allah. Idan babu nutsuwa, baka yi shiru ba, baka kaskantar da kanka a gaban Allah ba, ba za ka fuskanci Allah yadda ya kamata ba, kuma ba za ka ji daɗin munajati da Ubangiji ba. Wannan yasa idan kana sallah sai fisga na shedan ya zo ya sake zuwa, an yadda ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a gefen haguna, ka yi tofi so uku, saboda ka yaƙi wannan kwashewa, saki shoulder ɗin da kake yi. Dan haka ne malam ya ce falyahrad ala hazal ma'ana as-sami, dan haka mutum yayi ƙoƙari ya samu wannan ma'ana madaukakiya. Abu na shida, sarahatan nuskhi fi misli hadha al-hadith alladhi jama'a bayna an-nasikhi wal mansukh. Ko wato ma'ana fihi saraha na cewa an shafe wani hukunci, an tabbatar da hukunci, ma'ana da ana magana, yanzu kuma ba a magana. Ai sarihun ne wannan nasin ya nuna cewa, saboda ya ce inna hazal salat la yuslihu min fihi min, ko la yuslihu bihi min kalamin nas, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Sannan qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yana cewa wa qila inna asla al-qunuti fil lugha ad-dawamu ala shay, wa min haythu kana aslu al-qunuti fil lugha ad-dawamu ala shay, jaza an yusammiya mudimu at-ta'ati qanitan, wa kadhalika in atala al-qiyama wal qira'ata wad-du'a fi as-salat aw atala al-khushu'a was-sukut, kullu ha'ula'i fa'iluna lil-qunuti. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya dubi abin ne bi manzurin lugawiyyin wa dilalatin lugawiyya, sai yake cewa anna aslal qunut fil lugha, asalin kalmar al-qunut fil lugha, a lugha shine addawamu ala shay'in, mutum ya dimanci yin wani abu, shine al-qunut. A lughatul arab, lisanul arab, in an ce al-qunut shine addawamu ala shay'in, ma'ana ya dimanci abu, ya tsaya tsotsar, babu shakin, ya daɗe akan abu yana yi, shine alqunut. Kenan adda'imu ala shay. Wa min haythu kana aslul qunuti fil lugha addawamu ala shay, to tunda yake asalin qunuti a lugha shine mutum ya dimanci abu, jaza an yusamma mudima ta'ati qanitan. Dan haka ne wanda ya dimanci da'a wa Allah za a kira shi qanitan, mai qunut. Kenan wa qumu lillahi qanitina, ma'ana kuna dawwamuwa akan da'a, Akan ƙira'a, akan tasbihi, akan ruku'i, akan takbiri, ku daɗe kuna yi, shine wa qumu lillahi qanitin. Sai ya ce wa kazalika man atala al-qiyam. Imam Qurtubi ya ce haka nan wanda ya tsawaita tsayuwa, wal qira'ata wad du'a fi salat, ya tsawaita karatu, ya tsawaita addu'a a sallah, aw atala al-khushu'a was sukut, ko ya tsawaita al-khushu', kaskantar da kai da sanya tsoro, was sukut, da yin shiru, ya daɗe yana shiru, ya fuskanci Allah kawai. Kullu ha'ula'i fa'iluna lil qunuti, duk wanda suka yi wannan sun aikata qunut. An gane wannan? Shine ma'anan wa qumu lillahi qanitin. Kenan dai tahalili da tafsili na Imamul Qurtubi yana daɗa tabbatar da cewa hatta a lugha ma'anan wa qumu lillahi qanitin ya ƙunshi wa qumu lillahi sakitin. Ku tsayu a gaban Allah kuna shiru ba tare da kun yi motsi ko kun yi magana ba. Sannan wannan yana tabbatar da cewa ashe a sallah, asali a sallah shine ba a magana, yin magana haramun ne, wanda ya ganganta yin magana kuma sallarsa ya ɓaci. Abu na takwas, la ba'sa bis salami alal musalli in kana yahsunu radda bil isharati, wa qalahu ta'ifatun min al ulama, wa la yusabu ala amalin mashubin ijma'an. Wa man salla lillahi thumma hassanaha wa akmalaha lin nasi usiba ala ma akhlasahu lillah, la ala ma amilahu lin nasi, wa la yazlimu rabbuka ahada. Wannan ya sake kawo wani abu, ka'ida kuma mai kyau ne, ya kamata a ji sa. Mutum ne ya fara sallah, ya fara saboda Allah, ko? Can shikenan sai kuma wannan ya shigo, wannan ya shigo, sai ya daɗa yin kunuti, ya daɗa yin shiru sosai, ya daɗa inganta karatu. To a cikin sallan za a ware wanda ya yi don Allah kaɗai. A sallah ɗaya kenan. Daga kan lokacin da ya fara yi don mutane, to za a yi stop ɗin bashi lada. Jama'a muna gane? Yana nafilan shi a masallaci shi kaɗai, yana sallan shi normal. Sai wancan da wancan da wancan suka shigo masallaci, sai ya daɗa gyara kunutinsa, ma'ana nutsuwansa a sallah, ya kyautata karatu, ya kyautata ruku'u. Kar a ce, "Tab, malam ma yana sallah gwab-gwab." To daga lokacin da ya fara jin haka, ya daɗa wannan gyara ɗin, to sai a ɗage ladan. Duk abin da ya biyo baya babu lada a kai. Abin da ya wuce daga wurin ne za a ba shi lada. Kuma mun sha faɗin cewa sallah yana da broadsheet ne ko? Kaman ai an san broadsheet. Ana gina sallah on percentage ne. Yawwa, shi yasa mutane za su haɗu su yi sallah, amma kowa irin kason ladan da zai samu daban ne. Wani ya samu 10 over 100, wani 20 over 100, wani 50 over 100, wani 100 over 100, wani 0 over 100. Based on yadda ka yi don Allah da yadda ka yi kunuti da sauransu da sauransu. Allah ya rufa asiri. Sannan al'aklu wa shurbu fi salati amdan yabtulu salata bil ijma. Ci ko sha a sallah da gangar yana ɓata sallah, wannan da ijma'i ne. Wa ala man fa'ala zalika amidan an yu'ida salatahu. Duk wanda ya aikata haka da gangar ya sake sallah. Wakhtalafa ahlul ilmi fi man akala aw shariba nasiyan, wasahihu anna al-akla wa shurba fi salati kal kalam. Malamai sun yi saɓani akan wanda ya haka da mantuwa. Kana cikin sallah, sai ka ɗan yi wani haka da farce, da harcenka, ka zaƙulo wani gyaɗan da ka ci, ko ba ka ba kurkura baki ba, ka ɗan yi wani haka, ka zaƙulo wani gyaɗa, sai ka ƙara murza ta. Yanzu wanda ya haka, me hukuncinsa? Wasu sai suka ce in dai da kuskure ne a irin halin ya sauka shoulder ɗin nan, ko bu gane ba, sai suka ce sallansa bai ɓaci ba. Amma in dai da saninsa ya san ya jawo gyaɗa ya dawo da ita into position, ya ci gaba da taunawa ya ƙarasa, to sallah ta ɓaci. Amma malam ya ce wasahihu, a cikin wayannan zantuka guda biyu, zance mafi inganci shine annal akla wa shurba fi salati Kal kalami, ci da sha a sallah kal kalami, kaman magana ne. To ai kamar ya maimaita wancan maganan ne, domin ai abin da aka faɗa yanzu shine ma hukuncin magana din. Yawo. Sannan al-ishtigalu bima laysa minha yabtulu salat, mutum ya shagaltu da irin abin da ba sallah ba kuma a sallah, yana ɓata sallah. Bi an tanshagila bima laysa minha mislu hiyakatu saubin mis ko maslan aw tasluhu baban aw hatta tamshi mashiyan kathiran. Mutum yayi wani aikin da baya cikin sallah kuma a lokacin sallah, kuma aikin da yawa ne, shi ma yana ɓata sallah. Sai malai ya kawo misalai. Misali, a ce mutum ya ɗinka wani tufa yana sallah, ko ya gyara wani ƙofa yana sallah. Yana cikin sallah ana bubbuga ƙofa gwarab gwarab, sai kuma ya je shagaltu da wani gyaran ƙofa ɗin, ko ya ɗan ɗauki lokaci yana gyaggyarawa, shi ma sallah ya ɓaci. Ko ya yi tafiya mai tsawo, sallah ya ɓaci. To in yi tafiya mara tsawo fa, sallah bai ɓaci ba. Misali, liman yana sallah a nan, kai kuma kana alwala, sai ka ji ya yi ruku'u, sai ka taso ka shiga masallaci, shi yana ruku'u, amma kana auna cewa kafin ka iso nan zai ɗagu daga ruku'u, sai ka yi ruku'unka a can. Ko ba gane ba? Idan ka yi ruku'u, in an tashi isa matar ka yi ɗan taku ɗaya, biyu, uku, za ka riske sahu. Wannan duk ba zai ɓata sallah ba. Eh? Amin. Lokaci yayi? To, saura minti nawa? To, na'am. Sai ya ce alharakatul kasira tabtulu salat li'anna shakhsa yakunu fa'ala ma yunafi salata fi aslihi. Kamar yadda motsi da yawa da aiki da yawa yana ɓata sallah ko? Sannan hadisun nafsi, zance a rai, yanzu an zo wajen kenan. Shine abin da yake damun da yawa daga cikin mutane, musamman ma 'yan Najeriya. Alaisa kazalika? Yawwa, musamman ma 'yan Najeriya. Amma ban ce musamman 'yan Najeriya a wannan gwamnatin ba. Allah ya sauwaƙe. To hadisun nafsi la yufsidu salata, baya ɓata sallah. Ai san hadisun nafs. Kana sallah sai ka fara wani taɗi a zuci, kuma yana faruwa. Ya fara tunanin wani abu haka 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 a sallah. Walakinahu yanqusu min ajriha, amma yana naƙashe ladan sallah. Fayanbaghi alal musalli ay yahrisa ala istihdar, dole ne mutum yayi ƙoƙarin dinga halarto da sallansa. Idan shedan ya sa abin ya fisge ka, can ka gano ka fusgo ka dage, kaga cewa baka sake fusguwa zuwa na biyu ba. Wa ala qat'i hadisin nafs, ka iya bakin ƙoƙarin ka wurin yanke hadisin nafs. Hazihi al-khawatir allati takhturu laka, ma'ana wayannan tunani wanda yake zuwa maka wa anta fi salat, tuhawilu an taqta'aha kai ta'khudha ajra salatak, domin kai ƙoƙari ka yanke, domin yana rage ladan sallah. Yanzu muka faɗa ai ko, yana rage ladan sallah. Akwai deduction, akwai subtraction da yake maka a sallah. Therefore kai ƙoƙari ka samu ladan ka cikakke. Sannan yukrahu aidan kasratul iltifati, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, an haramta ko makaruhi ne yawan iltifati a sallah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama huwa ikhtilasun yaxtalisuhu ash-shaytan, wani fusgani wanda shaytan yake yi min salatil abd. Lakin hadha al-iltifatul kathir, amma al-iltifatul khafif ko, amma wannan a waige mai yawa kenan, yawan waige kenan. Amma in dai waige kaɗan ne ba matsala. Jama'a muna ganewa? Wa arid anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu iltafata, wa warada an sahabatihi aidan annahum iltafatu fi salat. An ruwaito cewa annabi shi ma ya waiga wata lokaci a sallah, sahabbai ma sun waiga. Don kana sallah wani dalili ya sa ka dan waiga haka, ba nuna cewa sallan ka ya ɓaci. Wani ya turo ƙofa, babam ya shiga, ko yana abin da mutane suke, sai mutum ya rufe ƙofa kirib ko? To kaga wani lokaci ba za ka san ma lokacin da za ka ɗan yi haka ka kalli wannan wurin ba, duk wannan ba komi. Amma yawan waige da yawa shine yake Ɓata sallah ko rage ladan sallah. Abu na 13 da na 14 da na 15 su suka rage. Na 13 ya ce al-matlubu fi salati al-khushu'u batinan wa zahira. Abin da ake nufi dai a sallah shine ayi khushu'i zahiri da batini. Na 14, as-sunna tashtamilu al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa: al-wajib wal haram wal mustahab wal makruh wal mubah. Sunna ya haɗa da dukkan abin taklifat ɗin nan. In an ce sunna ne yin abu kaza, to zai iya zamowa sunna ɗin wajibi ne ko ka yi shi, ko kuma a'a, sunna ne amma halal ne ka yi shi, ko sunna ne mustahabi ne ka yi shi, ko abu haramun ne ba a yin sa, ko abu makaruhi ne yin sa. Sannan as-sunnatul mutahhara kal kitabi fi wujubil akhdh biha. Abin da yake sunna ne ingantacce, to a yi aiki da shi wajibi ne, kama abin da ka karanta ne a Alkur'ani. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya rubuto dangane da wannan hadisi ɗin, kuma gashi lokaci yayi ko za mu dakata a nan saboda zuwan lokaci. Allahumma ajina fi man hadaita, wa Allahumma ajina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, fa innahu la yu'izzu man adaita wa la yuzillu man walaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم.